Ba malam, kai bayin Allah su tafi su je tun da safe har rana kata suna kada kuri'a, kai a je a lalata wannan kuri'un da kai ko a canza wannan kuri'un da kai, kuma ka ɗauka za ka je kai bacci lafiya? Ai in ka yarda da haka ma, to baka yarda ma akwai Allah bane. Amma in ka san akwai Allah kuma ka yarda waɗannan da suka tsaya a ranan bayin Allah ne, wallahi ka san Allah zai bi musu kadinsu. Me yasa Allah ya ce na haramta ma kaina zalunci? Saboda duk wanda ya cuci wani sai ya kwata mishi.
Sako daga al'ummar jihar Kano: ba ma goyon cin hanci, ba ma goyon bayan cin hanci. 44 Local Government, Kano State, al'ummar jihar Kano ba su yadda da cin hanci ba. Abba muka zaɓa, Abba muke so, shi muke son a tabbatar mana. Eh, Kano sai Abba. 44 Local Government, ga munan, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Abba muka zaɓa, shi muke sa tabbatar mana. Ba ma goyon bayan cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa haramun ne. Eh, gashi nan 44 Local Government, jama'a, gashi nan, wannan haka yake, kuna gani. Ba ma goyon bayan zalunci. 44 Local Government, jihar Kano, Abba suka zaɓa, Abba suke so a tabbatar musu a kotu. Ba ma goyon bayan zalunci, ba mu yadda da cin hanci ba. Wannan haka yake, gashi nan kamar yadda kuke gani, kai tsaye muna gudanar da zanga-zanga ta lumana. Yauwa, a tabbatar mana da Abba jihar Kano, shi muka zaɓa, shi muke yi, babu wani kure-mure. Ƙwarai kwa, gashi nan kuna gani kamar yadda kuke iya gani. To Abba muke yi, da Abba muka zaɓa. Gashi nan wannan al'umma da kuke gani, ku kalle su iya ganin ku. Abba muke yi, shi muka zaɓa jihar Kano. Ba ma goyon bayan cin hanci da rashawa, ban yadda ba, kowa ya gani.
Ya al'ummar jihar Kano, za ku iya tunawa cewa kun zaɓe na ranar 18 ga watan Maris na 2023 a matsayin gwamnanku mai cikakken iko. Kun zaɓe ni da yawan ƙuri'u wanda ya kai 1,019,602, inda na ci zaɓe da tazarar ƙuri'u 128,880 da 97, inda abokan hamayya suka kai mu ƙara kotu akan cewa ba su yarda da wannan amincewa da kuka yi mana kuka zaɓe mu ba. Wannan shari'a ta kai wata 6 ana yin ta, kuma a yau muna sane da cewa kotun sauraron ƙararrakin wannan zaɓe na gwamna, wadda ta yi kimanin watanni 6 kamar yadda na faɗa, a yau Laraba 20 ga watan Satumba 2023 ta yanke hukunci wanda take ganin shi ne ya dace. Amma kasancewar su 'yan adam, wannan hukunci mu muna sane da cewa cike yake da kurakurai kamar yadda lauyoyinmu suka yi mana bayani. Bayan ɗaukar fiye da awowi 7 suna yanke wannan hukunci ta hanyar yanar gizo-gizo, mun gamsu da cewa wannan hukunci nasu cike yake da kurakurai da ba za su misaltu ba. Dangane da haka, mun umarci lauyoyinmu da su ɗaukaka ƙara ba tare da ɓata lokaci ba, don tabbatar da cewa gaskiya ta yi halinta insha Allah. Muna son yi amfani da wannan dama mu tabbatar da al'ummar wannan jiha cewa wannan hukunci na yau ba zai sage mana gwiwa ba ko ya rage mana karsashi wajen gudanar da ayyukanmu wanda muka saba Muke muku ala kulli hal, domin mun yi imani cewa jarrabawa ce ta ɗan takaitaccen lokaci, don muna da yaƙini in Allah ya yarda kotun ɗaukaka ƙara za ta gyara waɗannan kurakurai da wannan ƙaramar kotu ta yi a wannan shari'a. Daga ƙarshe, ina ƙara gode wa al'ummar jihar Kano tare da dukkaninku 'yan jaridu wanda kuke ta ba mu goyon baya da ake ba mu a koda yaushe, da kuma irin addu'o'i da bayin Allah suke yi, maza da mata, manya da ƙanana. Muna sane da cewa tun da aka kai mu kotu, al'ummar jihar Kano suke ƙoƙari, suke addu'a a koda yaushe domin gaya wa Allah irin wannan zalunci da ake mana, kuma neman cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganinsa. Muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma ina so na amfani da wannan dama don na ƙara kira cewa a ci gaba da harkokin rayuwa da cinikayya da mu'amala cikin lumana da kwanciyar hankali, tare da tabbatar muku cewa kotun ɗaukaka ƙara za ta tabbatar muku da gwamnatinku wacce kuka zaɓa a jihar Kano in Allah ya yarda. Abin da yake gabanmu shine jihar Kano. Ba mu da wata jiha wacce za mu yi alfahari da ita fiye da jihar Kano, kuma za mu matuƙar ƙoƙari mu ci gaba da yin ayyuka na alheri da muka bajiro su, babu ja babu gudu. In Allah ya yarda, sai mun tabbatar da cewa duk abubuwan da muka yi muku alkawari, in Allah ya yarda, ya lokacin da Allah ya bamu, sai mun tabbatar da cewa mun cika shi, musamman harka ta fannin ilimi wanda kuka ga abubuwan da muke yi, kuma za mu ci gaba da shi. Wannan yara da muka ɗauka za mu kai su ƙasashen waje, za mu ci gaba da shi nan da 'yan sati kaɗan. In Allah yadda, muke so ku zo ku taya mu murna, za mu kai waɗannan yara ƙasashen waje su yi karatu. ‘Ya'yanmu da jikokinmu wanda muke ta ƙoƙarin mu kyautata iliminsu, musamman na firamare da sakandare da makarantu na gaba da sakandare, in Allah ya yarda ba za mu ja da baya ba, sai inda ƙarfin ya ƙare a wannan lokaci. Haka zalika harkar kiwon lafiya wacce muka bijiro da ita, in Allah ya da ita ma muna nan. Al'umma, musamman mata da yara ƙanana, su je su tabbatar da cewa in Allah ya yarda ba za mu ja da baya ba, za mu yi musu dukkan abin da ya kamata. Haka dukkanin fannoni wanda kuka sani ana ƙoƙari, za mu ci gaba da shi. Wannan hukunci da aka yi a yau ba ya ce wai mun bar gwamnati a yau ba. Muna da dama, muna da wasu wa'adi wanda za mu kai wannan, kamar yadda za mu shigar da wannan ƙara, insha Allah akwai wa'adi. Idan can ma ba a yi mana abin da ya kamata ba, nan ma akwai wa'adi insha Allah wanda za a je kotu ta gaba. So da haka kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa, mu kuma mu ci gaba da ayyukan da ya kamata. Ina tabbatar muku ko a gobe in Allah ya yarda, majalisar zartarwa ta wannan gwamnatin Allah da wannan jiha za ta zauna, za kuma mu ci gaba da bujiro muku ayyuka kala-kala wanda zai tabbatar da cewa abubuwan da muka yi alkawari muna cika shi in Allah yadda.